Wannan ba fim bane.
Da yake da namiji a
Wannan ya fi ƙarfin fim.
Ka duba duk hotuna na, ka tace wanda baka so ka yi.
Adamu Zango, kai tsohon kwano ne a soyayya, kuma Musa babban kwanuka ne.
Ba a zuwa biki ko suna cikin gidana.
Saboda haka dole mu maka biyayya, mu saurare ka.
Na yarda. Ba zan sake zuwa ba. Sai me?
Duk wani fim da ake kalla a cikin gidana, bana buƙatar in ga wani ƙaton namiji wanda suke saka kayan banza ko shigar banza.
Ku saurara ku ji.
Haramun ne a cikin gidana.
Idan ma ka ce in daina kallon gaba ɗaya, zan bari. Sai me?
Na ma riga na hana ki aiki.
To.
Hakan ma zan iya yi. Sai me kuma?
Babu ke, babu social media har abada.
Wannan dai kan sai dai ka yi haƙuri, dan ba zai yiwu ba.
Kun ji ko? Adamu Zango, kai tsohon kwano ne a soyayya, saboda haka wannan shawarar da ka bamu dole za mu ɗauke ta, ni a matsayina na sabon kwano. Saboda haka wannan bidiyon, wannan fim ɗin ya fi ƙarfin fim. Wannan reality aka nuna, saboda matsalar maza ce. Hayya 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 hayya, waye baya son ya je wajen walakili a mai dakan kuka? Za a maka dakan kuka a wajen walakili in baka tsaya ka sa hankalinka. Ki kalle ni da kyau, ki kalle ni da kyau. Yauwa, sabuwar doka da sabon kishi zai fara aiki a kanki. Mu je zuwa. Ke kuma Nafisa yar baka, wato bakar baka tsamiya, wato Nafisa, ke kuma in maza suna magana ki dinga kama bakinki, ko a cikin fim ne. Yauwa, waye daraktan fim ɗin nan? Wani dan hayya hayya ne daraktan fim ɗin nan? Eh,